Faɗi kaji kai ko oho, kuma wannan bai hana ka cin mawa buri ba. Kwarjinin ka tun daga kan hoto, kowa ya gani zai ga kai kama da mazan gayya. Gaskiya da amanar ka su suke daga kimar ka, kwalliya da shigar manya ta sa kake da burgewa, ɗawainiya da ka jurewa ya sa mutane suke son ka, yafiya da zumuncinka suke tara ya mutuncinka. Hasbiya suka nunawa sun ka kira ta kurciya zancen wofi. Shi shaho cikin dare zai kai sura in ya hangi ɗan gidan 'ya'yan zabi. Rana amana gaskiya.
Turƙashi. Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar babban jarumin nan wanda aka fi sani da Ɗan Musa. A lokacin da ya ga ana ta waƙe Muhammad Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, inda shi ma ya ce bai yi ƙasa a gwiwa ba kuma ba zai tsaya jira ba. Ya kamata a ce shi ma ya fito ya waƙe babban ɗan gwagwarmayan wanda aka fi sani da Muhammad Tchiani bisa irin abubuwan da yake yi a cikin jamhuriyar Nijar ɗin bisa adalci da kuma kwatanta adalci. Lallai babu shakka wannan abun ne ya sa Ɗan Musa ya fito ya waƙe janar na soja, wato Muhammad Tchiani, a bisa irin mulkin da yake gudanarwa a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, bisa irin kwatanta adalci da yake da kuma gaskiya da abubuwa wanda suka yi yawa sosai. Lallai babu shakka mai saurare, za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa a biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, daga danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin dai hakan shine zai baka damar samun labaran mu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani yana aiki tuƙuru a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da 'yan Nijar ɗin suke ƙara yabon shi, sannan kuma suke ƙara jin soyayyar shi a cikin zuciyarsu. Sannan kuma suna ƙara goya mai baya akan cewar suna da yaƙini akan cewar shi zai ci gaba da mulkin su har zuwa nan 2030. A lokacin da suka ce in shekarar 2027 ta zo, to babu wani wanda za su mara baya face shi Muhammad Tchiani, a lokacin da za su ci gaba da gudanar da mulkinsa har zuwa shekara 30. Lallai babu shakka Muhammad Tchiani ya fito ya ƙara faɗa 'yan Nijar wani albishir akan cewar zai ƙara riɓanya musu bisa irin adalcin da yake, to akan in yana yin kaso 50 yanzu zai ƙara zai dinga yin kaso 100. A lokacin da kuma yake ce musu duk irin gwagwarmayar nan da ya daɗe yana yi a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, to wannan ma kaɗan suka gani. Yanzu ne zai ci gaba da yi musu da aiki tuƙuru, sannan kuma zai dinga yi musu irin abubuwa wanda ba su tsammani ba. A lokacin da Muhammad Tchiani yake furta musu cewa ya yi aiki tuƙuru domin 'yan ƙasar su shana kuma 'yan ƙasar su ji daɗi, sannan kuma su ma an sun taso nan gaba su wakilci 'yan ƙasar, sannan kuma su dinga yi musu adalci bisa irin kamar yacce shi ma yake yin adalci, yake kwatanta kuma adalci. Wannan abin ne ya sa Muhammad Tchiani ya fito ya ƙara musu jawabi ƙarara akan cewar su ma kuma duk wanda yake cikin jamhuriyar Nijar ɗin dole ya cire son zuciya, sannan kuma sun cire son kai, sun cire kuma ƙabilanci da kuma duk wani kayi na yi kayi, su tsaya su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Dole sun haɗa kansu. A lokacin da yake cewa in dai ba haɗin kai, duk gurin da aka ce babu haɗin kai, to ba a taɓa samun ci gaba. Ko da kuwa an samu ci gaban, to wani abu ƙalilan shi ya zo ya tarwatsa wannan ci gaban. To mai saurare, a nan za mu dakata.